Hangen Dala ba shiga birni ba.
Kar ku yadda ku higo, domin APC ta mutu.
Yau na fara gaya wa al'umma halin da jam'iyyar APC take ciki.
Al'umma suna cikin wani hali kuma ba ta dubawa balle ta rage musu raɗaɗi.
To mutukar ya ƙyale aka ci gaba da yin irin wannan, bai ɗauki mataki ba, to magana ta gaskiya babu bambanci da waccan gwamnatin da wannan.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A ƙoƙarinsu na fafa gora tun gabanin ranar tafiya, wasu daga cikin jam'iyyun ƙasar nan takwas sun gudanar da wata ganawar haɗaka a jihar Kaduna domin dai tunkarar babban zaɓen 2027. Zaman dai wanda a dunkule suka kira shi da ceto Najeriya daga halin da take ciki, sun bayyana cewa jam'iyyun za su tunkari jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa. Jam'iyyun dai da suka haɗar da NNPP da PRP da APGA, sai jam'iyyar SDP da kuma Kowa Party, sai CUPP, sai kuma majalisar bayar da shawara ga jam'iyyu wato IPAC. Yayin wannan zama dai jagoran tafiyar Malam Lawan na Lado ya kalubalance shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu wajen gaza shawo kan matsalolin Najeriya. Irin wannan dai ta sanya hatta a nan Kano an jiyo tsohon SA Rabiu Eme ya kasai na cewa gazawar gwamnatin APC na ci gaba da bayyana ƙarara.
Ba za mu zuba ido mutum ya ɗebi kajinsa a saman bene ya sauko izo yana Tinubu ya yi kaza, Tinubu ya yi kaza, Tinubu ya yi kaza. Haka a waccan gwamnatin da ta wuce suka zama 'yan anshin shata, ba sa iya gaya gwamnati cewa ga problem na al'umma a magance. Yanzu idan ka duba akwai Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Mina, duk ba sa iya yin harkar noma, amma ana yaban Tinubu da harkar noma. Sannan 'ya'yan mutane a wannan jihohi gaba ɗaya ba sa iya zuwa makarantu, ba su iya gaya Tinubu ba, amma sun fito suna cewa Tinubu ya gyara harkar ilimi. Sannan idan ka duba Tinubu ya cire tallafin mai, talaka garin kwaki yana iya mawuyar siya. Sannan idan ka duba wutar lantarki babu a Najeriya, sannan kayan masarufi sun ta'azzara, sun yi tsada, talaka ya ɗora hannu yana wayyo Allah, amma ba su duba irin waɗannan abubuwa ba, sai ka fito kana yaban Tinubu. Shi yasa muka gaya wa al'umma tunanin da 'yan jihar Kano suka yi suka canja jam'iyyar nan da ta kawo yunwa, jam'iyyar APC, to su sake tunani a ƙasa, su fito su jajirce su zaɓi jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da abin rubutu domin a kawo sauyi, a ci gaba da aikin alheri kamar yadda ake a jihar.
Ai wai ana ganin kamar ita gwamnatin saman har yanzu bata kammala ma cin shekara guda ba ga misali. Ba a ce kamar fatan alheri ake mata.
Ai gwamnatin tarayya tunda ta zo sai dai ai fatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Allah ya kawo mana sauƙi, domin duk gwamnatin da ta fara da abin da bai dace ba, al'umma suna cikin wani hali kuma ba ta dubawa balle ta rage musu raɗaɗi. Shi yasa a wannan gabar nake godewa jarumin ciyaman na 'yan nono na kasuwar Ƙofar Wambai wanda ya kawo ci gaba a al'ummarsa na Fulani, aka samu ci gaba a wannan kasuwa ta Ƙofar Wambai.
SA Rabiu Emi ya kasai kenan a jam'iyyar NNPP. Irin waɗannan matsaloli dai, musamman matsin rayuwa, ya sanya aka jiwo wakilin Kano ta Kudu Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na gabatar da ƙudurin neman shugaban ƙasa ya sahalewa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kai, wanda matasa irin su Injiniya Husaina Aliyu Ƙofar Kabuga ke cewa Sanata Kawu Sumailan ya yi sara a kan gaba.
Yanzu ne muka ga amfanin tura wakilai majalisa, musamman wakilan da suka san abin da suke yi. Yau an wayi gari duk inda ka sani a Najeriya, a cikin state guda 35 da muke da su, kowane ne kai a Najeriya, ko dan wace jam'iyya ne kai, mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, ya shiga cikin state ɗinka ya maka aiki, ya shiga cikin local government ɗinka ya maka aiki, ya shiga cikin mazaɓar ka ya maka aiki. Abin da yake damun talakan Najeriya ta hanyar shaƙe ƙananan hukumomi da ake yi, ake riƙe musu haƙƙin su. Yau Kawu Sumaila ya fito ya ce a fito a dawo da wannan dokar, a tabbatar da cewar kowace local government ana ba ta haƙƙinta. Yanzu ne za mu tabbatar da cewar ragowar sanatoci.
Sanatocinmu na Najeriya talaka suke ƙauna ko kuma kishin aljihunsu suke yi? Bawan Allah nan shi kadai za a fito a ƙyale ya dinga faɗi tashi wajen ganin Najeriya ta dawo daga hayyacinta. Yau ka duba ka gani, gwamnoninmu na Najeriya kun tattara local government kun mata shakan mutuwa, ba kwa iya ba su haƙƙin su, kuma a gefe guda kun kasa taimakon su. To muna gode wa Allah, muna jan hankalin duk wasu malamai da suke a faɗin Najeriya, ku fito ku mai girma Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila addu'a. Kai kuma Mujahid Zetawa, ina gaya maka wallahi gara a fito a yaƙi da mutanen da kuke turowa suke taɓa Abdurrahman Kawu Sumaila. Duk mutumin da kaji ya fito ya ce zai wa Kawu Sumaila adawa, ina mai tabbatar maka da cewar ba ɗan ƙasa na gari bane, ba kishin kuma al'ummar Najeriya yake ba. Mai girma Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila, ya kake gani idan aka ce yau Kawu ne shugaban majalisa? Ya kake gani idan aka ce Kawu shi zai buga guduma wannan doka a ce ta tabbata? Muna gaya muku ragowar sanatocin nan, duk mutumin da ya ce baya goyon bayan Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila, to za mu gaya wa al'ummar da yake wakilta ku gaggauta kakkaɓo shi idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa.
Ba wai ga Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga ba, hatta shi ma matashi Halin Man Sharaɗa ya shigo da faɗin ayyukan da sanatan ke yi ya ciri tuta a tsakanin wakilai.
Waɗannan abubuwan da Abdulrahman Kawu Sumaila yake yi, sai dai mu ƙara gode masa, duba da yadda yake nuna kishin al'umma, yake nuna kishin talakawa. Kullum ƙudurin Abdulrahman Kawu Sumaila shine ya za a yi saving ɗin talakan Najeriya, musamman arewacin Najeriya da jihar Kano, daga cikin wannan halin da ake ciki. Wannan ce ta sa sanata, deputy senate president suke ƙoƙarin yi masa hassada, domin ban yi mamaki ba duk abubuwan da kuke ƙulla Abdulrahman Kawu Sumaila, saboda tunda ya kayar da abokinka a siyasance, sanata mai aiki a babban riga, shi isa yanzu ka ɗauko karan tsana da kufara kuka ɗora wa Kawu Sumaila. Kawu Sumaila ikon Allah ne, wallahi babu wanda ya isa ya ga bayan Kawu a wannan harkar. Yau gashi Kawu ya kuma kawo ƙuduri na magana yadda za a bawa local government autonomy, wanda local government autonomy ɗin nan mun sha faɗa tun a baya shine abin da Najeriya ta rasa. Aka shiga cikin wannan halin tashin hankalin, matasa suka riƙa shiga cikin waɗansu ƙungiyoyi na son zuciya, na rashin gaskiya, duk yana daga cikin maganar local government autonomy. To in Allah ya yarda, Allah zai dafa maka Kawu Sumaila a wannan harkar. Duk mutumin da ya suke so ya ga bayanka, in Allah ya yarda sai mun ga bayansa a siyasance.
Haba Halliru Man, ba za ku bari wannan abin ya tabbata ba, tunda an kai kudirin majalisa, a jira a ga abin ya tabbata a aikace, amma sai ku zo kuna ta godiya bayan ga abubuwan da suke damu.
Aikin san a baya lokacin shugaban kasa Malam Muhammadu Buhari an yi irin wannan, amma irin procedure din da aka bi ba irin wacce Kawu Sumaila ya bi ba mai tsari a yanzu. Saboda haka duk Najeriya kowa yana sa masa albarka, domin da Kirista da Musulmi babu wanda yake son ƙasar nan ta zama a inda take a halin da take ciki na rashin tsaro.
Halliru Man Sharaɗa kenan da ke taɓa harkokin siyasa a Kano. Kuma gabanin mu baro yankin Kano ta Kudin, bari mu ɗauke kalaman Alhaji Isa Musa Kumurya da ke zaman jigo a jam'iyyar NNPP, wanda ya shigo da ya ba wa Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa rashin nuna wariyar launin fata a batun sauke kabakin alkhairi.
Honorable Right Kabiru Alhassan Rurum, mai girma Turakin Rano, ya kawo wannan tallafa a wannan yankuna namu na Rano da Kibiya da Bunkure. To musamman mu a nan karamar hukumar mu ta Bunkure, irin tallafin da aka kawo na rage raɗaɗi, akwai ɗimbin al'umma waɗanda suka amfana da wannan tallafi da aka bayar a wannan karamar hukuma ta mu ta Bunkure. Akwai masu 'yan dubu ɗari ɗari har zuwa masu miliyan 1 waɗanda aka taimaka musu kuma domin rage raɗaɗi na wannan rayuwa da ake ciki.
To ina batun sauran jam'iyyu?
To shi a game da tafiyarsa, ka san yanayin tafiya inda take. Wannan duk abu in ya taso, abin da kaga wannan Allah ya kaddara da rabonsa abu, to in Allah ya rubuta haka sai ya samu.
Amma ba a ganin cewar abokan tafiyar siyasa 'yan jam'iyyar ku za su iya kallon abun a wani mahanga daban?
Ita gwamnati ya kamata kowa ya ringa duba. Ita siyasa abubuwa ne na shugabanci wanda kai aka zaɓe ka kuma aka rantsar da kai, kai a matsayinka na shugaba dole ne ka tsaya kai adalci daidai bakin gwargwadon iko da wanda ya zaɓe ka da ma wanda bai zaɓe kan ba.
Ina batun zargi da ake na cewar an yi rabon tsakanin 'yan mowa da 'yan bora, musamman ma abokan tafiyar ku 'yan Kwankwasiya suna ganin an mai da su 'yan bora a wannan tallafi, ba a sa su kamar yadda ya kamata ba.
To ala kulli halin, ka san al'amura na al'umma, abu na jama'a, dole ne wani abun ko nawa ne aka ce za a zo a raba, wani zai iya samu, wani ba zai samu ba. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya hukunta da rabansa, ko ba ka son sa sai ka ɗauka ka bashi. Kuma mo especially abu namu na tafiya ta siyasa, wannan ka ji ya ce kaza, wancan ya ce kaza, amma ka kaddara ka bar shi idan Allah yi abu da rabanka.
Gusawar Isa Musa Kumur yake da wuya, sai shi ma Comrade Abdulkarim Ya'u ya shigo da nasa tambihin game da wakilcin na Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mu a matsayin mu na wakilai na shi Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ba ni da wani abu da zan faɗa a cikin wannan al'amari a irin wannan rana ta yau, musamman ni da nake mataimaki na musamman ga shi zababben dan majalisar tarayya Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, in banda ne masa godiya, musamman mu yi amfani da yawu na al'ummar mazaɓar Sanda kafatanin su, mu masa godiya kan irin yanda ya kalli hali da muke ciki na wannan waƙi'a, har izo muka gaya masa halin da al'umman nan suke ciki. Sanda muka je muka duba wannan ibtila'i na gobara, wallahi malam, idan ka ga irin abubuwa da aka rasa na dukiya, abinci, dabbobi, sutura, gine-gine, duk wani mutum mai imani, matuƙar mutum da tausayi a cikinsa, zai zubarwa da waɗannan mutane hawaye, zai tausaya musu, zai yi musu jaje-jaje irin na zuci wanda ake yinsa da zuciya. To kuma baka da abin da za kamata ka yi a irin wani lokaci a matsayinka na wakili, illa ka iya bakin ƙoƙari ka gaya za ka yi ka sanar da al'umma ko ka kusanto al'umma da al'umma ga shi mutumin. Muka iya bakin ƙoƙari aka sanar da shi a ranar. Allah ya taimake mu, yau ga zancen da ake, an ɗauki wannan kuɗi an ba su ₦500,000, wanda shine ₦550,000, wanda shine mutum na biyu a kawo wannan gudunmawa bayan ita tsohuwar ita minista, tsohuwar kwamishiniya da ta zo daga gwamnatin tarayya. Shi kuma Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum izo ya taimaka wa mutanen. To ni gaskiyar magana ba mu da wani abu da za mu yi masa illa iyaka mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Comrade Abdulkarim ya Usani kenan daga yankin Kano ta Kudu. Yanzu kuwa sai batun gwamnatin Kano da ita ma ke shan yabo kan batun bayar da tallafin jari ga mata da gwamnatin ta fara. Lamarin da mabiya jam'iyyar irin su Abba Alhassan Shagogo ke godiya.
Alhamdulillah, muna godiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa sauke gabakin alkhairi da ya a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano na bawa mata tallafi, ciki har da ƙaramar hukuma ta Gaya, naira 50,000 50 kowace mace, kimanin mata 100 yau suka amfana a ƙaramar hukumar Gaya na tallafi, su je su dogara da kansu, su nemi sana'a su. Muna godiya ga shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya kan musamman ga manyan baƙi da suka halarci wannan taro da aka gudanar a sakatariyar mulki ta ƙaramar hukumar Gaya, musamman a madadin ƙungiya ta bataliyar sojojin baka da ni kaina sakataren ƙungiyar. Muna godiya ta musamman ga jagora na ƙaramar hukumar Gaya, Comrade Babba Sani Gaya, da ciyaman Kokas na ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Ado Aminu Kademi, da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Aminu Suleiman, da kwamandan bataliyar sojojin baka, Lawan Sofe dan masanin Gaya, kayi gaba wane yaro, da shugaban riko na ƙaramar hukumar Gaya, Alhaji Abubakar Jazuli Gaya. Muna godiya da aka yi taro lafiya aka gama lafiya. Wannan taro kuma zai ci gaba da yi duk wata, in ji mai girma gwamna, har tsawon wata 6. Mata kimanin mutum 600 za su amfana da wannan tallafi na naira 50,000 50 kowannensu.
Bayan kammala jawabin Abba Alhassan Shagogo ne kuma sai guda cikin waɗanda suka amfana da wancan tallafi, Rukayya Ahmad Ummi, ta yi jawabinta kamar haka.
Muna godiya ga Allah, muna godiya ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa kaɓakin arziki da ya kawo mana karamar hukumar Gaya na tallafin naira 50,000 50 ga mata 100 na karamar hukumar Gaya, injijin na Gaya Local Government. Suna godiya, suna godiya gwamna. 4 plus 4, in ma za ka yi 100, mu haka muke so. Ubangiji Allah ya ƙara maka nasara da lafiya da ɗaukaka. Muna godiya ga jagoran karamar hukumar Gaya, Honorable Abubakar Jazuli Gaya. Muna godiya ga jagoran karamar hukumar Gaya, kamar Baffa Sani Gaya. Muna godiya ga shugaban jam'iyyar NNPP na Gaya Local Government, Alhaji Aminu Sula Gaya. Muna godiya ga dukkanin sauran jagorori na karamar hukumar Gaya da ma na jiha baki ɗaya. Mun gode, mun gode gwamna. Ubangiji Allah ya ƙara taimaka maka, Ubangiji ya ƙara ɗaukakar ka.
Rukayya Ahmad Ummi kenan daga ƙaramar hukumar Gaya. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya Honorable Rabiu Abdullahi Dan Sha'i ya shigo da faɗin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na ci gaba da cika alkawarin da ya ɗaukar wa Kanawa.
Yau mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ware kuɗaɗe kimanin naira miliyan 260, an fara tallafawa waɗannan matan da jari na naira 50,000 50. To a wannan gabar zan yi wa mata iyayenmu na karkara albishir, kuma ku ƙara haƙuri, cikin yardar Allah duk macen da muka ɗauki wannan fam ɗin muka bata, in Allah ya so saƙonta zai zo nan ba da daɗewa ba, domin dama mun san mai girma gwamna mai cika alƙawari ne, domin halin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne da shi. A baya 'yan jam'iyyar APC ba abin da ba Su ce ba, suka ce da wannan fam ɗin da takardar tsire duk ɗaya ne. Yau gashi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna mana cewar yana sane da wannan abin.
Tallafin da aka ce wai wasu daga cikin 'yan jam'iyya kawai ake ba, 'yan jam'iyyar ma ba kowa ba.
Maganar da nake so ka gane a nan shine, ai ko ɗan jam'iyyar aka ba, ba ai laifi ba. Kuma waɗannan mata sun taimake mu tun daga ƙauyuka har zuwa birane, don haka al'umma
Masu kaɗai ne kenan za a ce sun yi zaɓe a jihar Kano.
Ai ina tabbatar maka gudunmuwar da mata suke ba wa siyasa ba kankanuwa ba ce. Haka zalika su ma mazan kuma da matasa, cikin yardar Allah akwai nasu empowerment din zai zo. Kuma zan yi amfani da wannan dama mu gode wa ɗan majalisar jihar mu na karamar hukumar Rimin Gado, Honorable Muhammadu Bello Butubutu. Kai ma aikace aikacen alkhairin da kake a Rimin Gado da Tofa, muna ƙara maka godiya ta musamman, domin kayi koyi da ubanmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dama ɗansa ne kai. Kayi koyi da Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gidan Kanawa, domin Honorable Muhammadu Bello Butubutu zuwa yau akwai asibiti a garin Butubutu an gyara shi, ko asibitin kwanciya na garin Rimin Gado bai kai wannan asibitin na Butubutu kyau ba. Haka zalika akwai kuma shi kansa aminin namu SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, mutumin da mutane suke cewa wai ba dan asalin Kwankwasiya bane ko kuma daga baya shigo Kwankwasiya. To abinda kuka kasa ganewa shine, inda Allah ya sa irin waɗannan mutanen ba su shigo Kwankwasiya ba, ai yau a ƙaramar hukumar Rimin Gadon da tuno wani zancen ake ba wannan ba.
Kwankwasiya ku ba za ku iya kai labari ba kenan sai da shi.
Za mu iya kaiwa ko da su ko babu su, amma dai gudunmuwar da SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ya bayar a nan matakin Kano, ba batun karamar hukumar Rimin Gado ko Tofa nake ma ba, portfolio local government SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado ba local government din da bai shiga ya ba Kwankwasiya gudunmuwa ba.
Rabiu Abdullahi ɗan shayi kenan, hadimi ga Nura Husainin Kwankwasiya. A batun yaban da shi ma dattijo Alhaji Sani Garka ɗan Batta cewa yake tallafin da gwamnan ya fara baiwa mata ya nuna ƙarara akwai jin ƙan al'umma ga Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Dole in yaba wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Abba Kabiru Yusuf, Abba gida-gida, Abba ɗaki-ɗaki. Daman a matsayinmu na malamai, duk mumini in yi alkawari sai ya cika. Kaga Abba yana cikin muminai, domin ya yi alkawarin mata in sun zaɓe shi zai ba su jari 50,000 50,000, to sun zaɓar. To yanzu ya cika alkawari, shekarun jiya jiyan nan mata ɗaya ɗaya mace 5,200, kowace an ba ta 50,000 50,000, jari kyauta ba rance ba. Kuma daga nan har shekara 3 kuɗin har ya ware su, ba abin da zai taɓa su, ba gara ba zago, duk wata za a bayar har shekara 3.
To baba, me abin ayaba a cikin alkawarin da gwamna ya cika?
Yo ai mata masu cika alkawari ne. Kaga yanzu in lokaci ya zo ba su ba jam'iyyar mu ta APC, jam'iyyar NNPP su ita za zaɓa. Ko da yake na ji wata jita jita ana cewa wai Kwankwaso da gwamna da mataimakinsa da sakataren gwamnati da Kawu Sumaila mai dattawa da matasa da Kabiru Alasarin mai dattawa da matasa, mai Jobe mai dattawa da matasa da Ƙofa mai dattawa da matasa, wai za su dawo cikin jam'iyyarmu ta APC. To amma ni ga shawara da zan baku a matsayina na masoyi, kak ku yadda ku higo, domin APC ta mutu da Buhari da Bola Tinubu sun haɗa baki sun kai ta. Ana rantsar da Bola Tinubu ya janye tallafin mai, komai daga nan talaka ya higa cikin masifa, komai zaka saya sai ka lullunka a dalilin janye tallafin mai.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijo a jam'iyyar APC. Da alama dai wannan batun bayar da tallafi ya ɗauki hankali da dama, wanda ita ma ƙungiyar nan ta Idaniyar Abba Gida Gida cewa take ba za ta yi shiru ba, tunda dai gwamnan ya yi abin ayaba.
Wannan hoɓɓasa da ya yi a ɓangaren mata na tallafi da ya sa musu duk wata, muna gode mai girma gwamna da wannan lamari. Duk da dai dama mu mun san al'ummar jihar Kano su ne a ranka. Matsalar mu guda ɗaya ita ce wasu daga cikin kabinet da ya kamata ya cancanta a duba lamarin nan, mai girma gwamna, a sake yin tankaɗe da reren nan da aka yi a kwamishinoni. Sannan ina so mika godiya ta ga mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar birni, Honorable Bashir Chilla, da mataimakinsa Sani Sadiq ya kasai, da irin wannan ƙoƙari da suke a wannan local government. Duba da sun zo sun same ta kaca-kaca an wargaza ta, sun zo suna ta faman seta ta. Mu sake gode masa da wannan shugabanci da ya na kasuwar Rimi, ya zaɓi jajirtacce matashi Jamilu Hamisu Jiddan dan ya zama shugaba a cikin wannan kasuwa. Mun yi matuƙar godiya, muna kuma farin ciki saboda wannan bawan Allah mutum ne dama haziki jarumi a wannan tafiya tamu.
Ku ga kamun ludayinsa ba kafin ku fara yaba?
Ai mu dama namu ne, matsanan namu ne, mun riga mun san shi, abokinmu ne, kaninmu ne, tare da muka taso a rayuwa.
Saboda haka mun san jarumi ne a wannan tafiya, mun kuma san mai himma ne akan wannan lamari, duba da gogewarsa a wannan kasuwa da daɗewarsa da yana mu'amala da mutane. Ai dalilin da ya sa muka idaniyar Abban kenan, domin mun san me ya faru a baya, za mu sa ido a na gaba, domin ita karamar hukumar birni ba daidai take da kowace local government ba a jihar Kano. Sannan in ka duba za ka ga cewar dama a can wa'anda ma suka karɓi karamar hukumar, ai dama dai yan fasa-fasa mu sha ruwa ne, banda raba mu kwashe da ake, babu abin da ake yi. Akwai abubuwa da badakaloli da yawa da aka bi bincika wanda duk mun san da su, lokaci yayi za mu faɗa wa mutane da abin da ya faru. Dole in gode wa jarumi na Honorable Jamilu Sharfaɗi, ba da mukami a wannan gwamnati amma ya fi masu mukami hidima da kyautata al'umma. Sannan sana gode wa Sani Abdulkadir Damba, ba zan daina yabon Sani Abdulkadir Damba ba, domin Damba hakika magana ta Allah, mutumin nan daga hawan mu gwamnati zuwa yanzu ya taimaki mutane ba za su kirgu ba.
Abdul ɗan Mama Komanda kenan, shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida a jam'iyyar NNPP. To amma idan muka leƙa tsakar gidan jam'iyyar APC, Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ya shigo da faɗin yau kam an yi ƙurin kusa siyasar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Zami abin da ɗan Hausa yake cewa ƙurin kus, an yi ta ta faru ta ƙare. Ina 'yan midiya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu waɗanda suke rubuce-rubuce ba bisa ƙa'ida ba? Ina masu haɗa fitina a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar mu ta APC tsakanin Mustapha Bala mai gidan ruwa, Dambu mai hawa uku, wanda yi zaɓe shekara 12 ina cin zaɓe a Dawakin Kudu da Warawa? Ina mai gidan ruwa? Yau gashi ya kirawo Nasir Ibrahim Matage, wanda yi shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu tsawon shekara 6. Yau Nasir Ibrahim Matage ya ɗauki tafin hannunsa ya ɗora akan bayan mai gidan ruwa. Ina tsohon ɗan majalisar jiha Ma'azam El Yakub? Yau shi ma ya ɗauko tafin hannunsa ya ɗora akan bayan tafin hannun Nasir Ibrahim Matage. Irin wannan halin da muka tsinci kanmu na rigingimu a jam'iyyar mu ta APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yau dai abin ya zo ƙarshe. In ka kalli zaman da aka yi, ina mai tabbatarwa da APC a jihar Kano babu inda ake zaune kalau, ake zaune lafiya lau irin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Godiya ta musamman ga jagoran matasa na jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, gidan Nasiru Ibrahim Matage da gidan mai gidan ruwa da gidan Ma'azamu Alhaji Sani Umar Falanti, babban jigo a gidan mai gidan ruwa. Allah isaka maka da alkhairi, yanda ka ringa yin faɗi tashi, ka shiga nan ka fita nan, sai da kaga jam'iyyar APC ta dawo cikin gida ta zama tsintsiya maɗauri ɗaya. Allah isaka wa jigo da alkhairi. Ni Abdul Wahabu Ayuba Oyoyo Baba, yau na fara gaya wa al'umma halin da jam'iyyar APC take ciki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Sulhu alkhairi ne. Ina mai tabbatarwa da 'yan midiya, duk wanda ya sake magana ba bisa ka'ida ba, to zai ga irin hukuncin da za mu yi masa a APC a Dawakin Kudu.
Abdulwahab Ayuba Oyoyo kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. A jam'iyyar NNPP kuwa, Ibrahim Muhammad ya da kwari ne ya shigo da ya ba wa nasu wakilin a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
A bisa kabakin arziki da yake saukewa a yankin Kura, Madobi da Garin Malam da kuma jihar Kano gabaki ɗaya. Dole mu yaba wannan dan majalisa domin ya cancanci tuta, ya cancanci yabo irin ƙudurori da empowerment da yake a yankin Kura, Madobi da Garin Malam.
A tsawon shekara guda, me yankin ka, watakila karamar hukumar Garin Malam, ta amfana da shi?
Alhamdulillah, memba ya kai kuduri na makaranta a garin Kura, sannan ya kai makarantar lafiya garin Kwankwaso, sannan anan muke kira ga memba da mu ma karamar hukumar Garin Malam ya kai mana motion domin aiwatar mana da makaranta ta koyan aikan noma, domin kasancewa mu ne lamba ɗaya a ɓangaren noman rani a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya. Ina ƙara nuna goyon bayana ga jagora ciyaman na riko na ƙaramar hukumar Garin Malam da mataimakinsa Nura Tasu, irin inda suke ƙoƙari wajen farfaɗo da ƙaramar hukumar Garin Malam irin wanda wancan tsofaffin ciyamomi suka kassara ƙananan hukumomi. Muna nuna goyon baya da addu'a.
Kamar ya farfadowa ga misali?
Babu wani kadara ta ƙaramar hukumar Garin Malam da ba a sayar da ita ba. Misali, mu 'yan Garin Malam noma ne abin da muke alfahari da shi. Ta gonakan da ƙaramar hukuma take da shi a Garin Malam, wancan tsohon ciyaman ya je ya siyar da ita. To shi sa muke Ya siyar, ai ba zargi bane wannan, ya siyar, ga shaidu muna da su.
Kuke zargi dai?
Ya je ya yi wani abu wanda ba shi ya kamata yi ba. Don haka muna yaba wannan kantoma namu a bisa ƙoƙarin farfado da ƙaramar hukumar Garin Malam da bayis ɗinta jajirtacce matashi na matasa a bisa wannan ƙoƙari da suke yi. Sannan ba zan gushe ba sai na godewa gwani na coordinator na sanata na ƙaramar hukumar Garin Malam a bisa tiritiri da ike da 'yan ƙaramar hukumar Garin Malam. Kuma mai girma sanata, muna ƙara tuna maka wannan aiki da ka ƙaddamar a ƙaramar hukumar Garin Malam, titi, muna cewa da a fara, domin an ƙaddamar har yanzu kuma mu ga kayan aiki ya fara zuwa ba. Sannan na kira ga wancan ɗan majalisar jiha na, duk da ƙoƙarin da kake yi na ɗan ayyuka na makarantu da asibiti, to muna ƙara tuna maka cewa titin.
Mu fa na ƙaramar hukumar Garin Malam na mazaɓata ta da Kwari yana nan yana jiran ka, domin mai girma gwamna ya mana alƙawari, mun rasa a ina gizo yake saka.
Ibrahim Muhammad ya da Kwari kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP. An daɗe dai ana samun dambarwa dangane da wani yanki da ke tsakanin ƙaramar hukumar Gezawa da Nasarawa, wanda har sai da ta kai gwamnatin da ta gabata ta gudanar da wani aiki a wannan wuri mai suna Malale, lamarin da Dattijo Salihu Badamasi Abdullahi ya shigo da kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf na waiwayar abin da ke faruwa a wannan yanki.
Tun a tsohuwar gwamnati a tsakanin Gezawa da Nasarawa kan iyakan nan bakin kwarin nan da ake kiransa Malale, tsohuwar gwamnati ta zo ta yi ayyuka irin nata wanda mutane suka yi ta ƙorafe-ƙorafe akan abubuwan da yake faruwa. To bayan akwai inda ainihin consultants ɗin nan ya yi aiki, bayan ya gama aikinsa ya komai, mutane sun zo sun tambaye shi cewa gurin nan yaya yake, akwai guraren da ya cire, ya ce gaba ɗaya bai shiga aikinsa ba. Bayan lokacin KNUPDA sun zo sun shafa wa mutane jan fenti, mutane sun bibiya, sun bibiya, sun bibiya KNUPDA da Long Ansabe, amma babu wani abu da ibiyo baya. Amma kawai an wayi gari an zo an zuba 'yan sanda a gurin, an zo da jireda ana rushe-rushe, ana ƙara sawa mutane jan fenti a gurin. To muna da yaƙinin cewa wannan gwamnan da muka zaɓa ba azzalimi ba ne.
Shi aka yi wannan abin?
An yi abun ne daga shekaran jiya waccan zuwa jiya zuwa yau.
Amma babu wani haɗin kai da kuka yi tsakaninku gaba ɗaya 'yan kwamitin unguwa kuka tunkari musamman ita KNUPDA domin samun maslahar?
Eh, ni abin da yake faruwa, ni masoyi ne ga Abba, ga gwamnatin Kwankwasiya. Duk abin da na gani cewa zai zubarwa da gwamnatin Kwankwasiya mutunci, to ina da haƙƙi da na zo na nusar da gwamna cewa ya kula da abin da ake yi a gurin, domin ina da yaƙini da gwamna ya san da wannan abin, ba zai bari wannan abin ya faru haka ba. Kuma mutukar gwamnatin Abba ta bari aka yi wannan abin haka ba ta yi magana ba, to mutuncin ta zai zube a idan mutanen da suka zaɓe ta, suka fito suka yi ruwa suka yi tsaki, mazansu da matan suka kare haƙƙinta, haƙƙin wannan gwamnatin, saboda suna tunanin wannan za ta yi musu adalci. To mutukar gwamna Abba ya ƙyale aka ci gaba da yin irin wannan bai ɗauki mataki ba, to magana ta gaskiya babu bambanci da waccan gwamnatin da wannan.
Salihu Badamasi Abdullahi kenan. Kuma gabanin mu sallama, muna taya murna ga abokin aiki na Rahama Rediyo, wato Abbas Salisu Soron Ɗinki, bisa angon cewa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.